Jiya Juma'a an samu gagarumin zanga-zanga na goyon bayan gwamnati a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda jama'a bayan sallan Juma'a sun fito sun nuna goyon bayansu ga gwamnati, dubun dubatan jama'a a birane da dama na ƙasan, wanda ƙari kuma ita kanta ƙasan ta ga irin ci gaba da irin jajircewa da jama'anta suka yi. A wani ɗayan gefen kuma za ku ga wannan, ga wata dattijuwa nan da na sa, kusan 'yar shekara 90 ko 80 ko zuwa 100 ma, wanda ta ɗauko tutan ƙasar Iran ɗin, wanda abin ya burge ni ƙwarai da gaske na kishin ƙasa da nuna damuwa da ƙasarta. Shi kuma jagoran juyin juya hali na ƙasar Iran ɗin, wanda shine shugaban addini na ƙasan, wato Ayatollah Ali Khamenei, ya fito ya ce ba za su yadda da haɗin baki na ƙasashen yammacin duniya ko ƙasashen waje wurin wargaza Iran ba. Ya ce shugaban Amurka Donald Trump akwai jinanan al'umman Iran, tun daga masana kimiyyansu, jagororinsu na soja da sauran manyan mutanen ƙasan da ya halaka. Ta ya za a yi yau ya ce zai zo ya kawo ma ƙasar ɗauki? Waye shi? Ya je ya ji da abubuwan da ƙasar shi take fama da shi a cikin halin yanzu a ƙasar Amurka, yadda ake fama da zanga-zanga na ƙin jinin shi da abubuwa da dama. Kuma wannan al'amarin na ji daɗi yadda na ga al'amarin ya kasance. Ƙasar Iran tana iyakan ƙoƙarin ta wurin dakatar da duk waɗannan matsalolin.
Rasha dai ta yi shiri tsaf don fara ɗaukar mataki, a inda ta ayyana cewa dukkan wasu sojoji 'yan ƙasashen waje wanda suke cikin ƙasar Ukraine za su fara fuskantar munanan hare-hare a kansu. Watan zai fara kai musu munanan hare-hare, dukkan wasu sojoji 'yan ƙasashen waje wanda suke cikin ƙasar Ukraine zai fara ɗaukar mataki a kansu. Ina tunanin sojojin da suke cikin ƙasar Ukraine kuma 'yan ƙasan waje ne, ba za su wuce 'yan ƙungiyar NATO ba. Su ne nan ma a cikin wannan ƙasan, inda ya ce zai fara ɗaukar tsauraran mataki a kansu, zai fara kai musu munanan hare-hare a duk inda suke zaune, a base ɗinsu da inda suke zaune. Wannan ya tabbatar da cewa Rasha fa ba da Ukraine kai take aiki ba, da Ukraine kai take yaki ba. Rasha da ƙungiyar Turawa suke faɗa ga baki ɗaya, ko in ce muku da ƙungiyar NATO take faɗa gaba ɗaya, har da Amurka a ciki. Wanda inda a ce da Ukraine Rasha take faɗa, wallahi Rasha ba za ta kai watanni ba ta gama da Ukraine gabaki ɗayanta. Amma da yake duk da ƙasashen Turawa ne gabaki ɗaya, ƙasashe guda nawa suka taru, amma gaba ɗaya sun kasa ma Rasha komai, sun kasa komai. Inda Rasha ta lalata a Ukraine kawai, Ukraine ta koma kaman me zan muku kwatance da ita, kamar irin yadda Gaza take, yadda aka mai da Gaza haka aka mai da Ukraine. City inda aka bar ma Ukraine ɗan kaɗan ne a ciki, wanda da Rasha ta mai da hankali tana son ma ta murƙushe gabaki ɗaya wannan ƙasar, da ta murƙushe. Amma da yake yaƙi da gwamnati ake yi, ba da mutanen gari ake ba, da sojoji ake yi, ba da fararen hula ake yi ba. To da aka rushe gidajensu ko musu ko hare-hare kansu, wannan ya saba dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ina tunanin shine dalilin da yasa Rasha take ɗaga musu kafa. Amma da a ce su mutanen nan mutanen kirki ne, ko da an ce da a ce tsakani da Allah suke faɗan nan, me yasa ba su je an yi faɗa a ƙasan su ba? Suka tattago rigimar suka kawo ƙasan wasu, aka lalata ƙasan wasu. Su ƙasan su na nan cikin annashuwa da kwanciyar hankali, ba abin da ke faruwa a cikin ƙasan su. Mutane ma shiga suke ƙasashen su suna hotuna, ana selfie, ana zuwa hutu, holiday da makarantu da sauransu, ake zuwa a je a karatu a ƙasan su. Amma an yi rugudugu da ƙasar Ukraine. Ban taɓa ganin shugaban ƙasan da ya kasa tunani, ya kasa gane gaskiya ba, shine kaman wannan Zelensky ɗin nan. Bayan da za a yi kuma da ƙasa na filin yaƙi, kowace ƙasa ta taso da ƙasanta ta kawo makamai ta jibgi da sojojinsu su jibgi a ƙasa na, a ta faɗa da ƙasar Rasha, ba zan yadda ba yi. Kuma a kai hari ƙasan ku kawai, in ba idan da gaske ne abin, ku shiga. In za ku kai ma Rasha hari, ku kai hari daga ƙasan ku, ba daga ƙasa na ba. Yawwa, ku kai hari daga ƙasan ku, yanda in Rasha za ta mai da martani sai ta mai da a ƙasan ku, ba a ƙasa na ba. Ni na yadda in na kai ma Rasha hari da ta ƙasa na, to ni ma a kawo min, amma kuma ku kai ta ƙasan ku. Wannan shine magana. Amma an yi rugurugu da ƙasan ka, kana nan kana ta shirme, ka yi shiru, wai kai ana taimaka maka haka ce Rasha da yaƙi. To ko giyan wake ka sha an gaya ma za ka iya cin Rasha da yaƙi ne? Ko giyan wake ka sha ba za ka iya cin Rasha da yaƙi ba. Ba kai ba, inda da hankali a jikinka da ka gane ƙasashe guda nawa suka taru, shekara nawa an kasa cin Rasha da yaƙi, har yanzu an kasa, ba abin da kai mata. Kai, a kashi 100 har yanzu ba ku ci rabin kashi ba. Kai, a kasa kashi ɗaya, kashi 10 ba ku ci kashi ɗaya ba.
A yaƙi da Rasha da kuka yi, a kasa kashi a kashi 100, a cire kashi 1, kashi 1 a ƙasashe 10, ba ku ci kashi 1 ba. Ƙasashe nawa kuka taru mata? Duka ƙasashen NATO sun taru mata, su taimaka muku da sojoji, su taimaka muku da makamai, su taimaka muku da kuɗi, su taimaka muku da shawara, su turo sojinsu su a kai hare-haren Rasha, an kasa komai.
Jinjina dole ga ƙasar Turkiya da ƙasar Iraki. Wato bayanin da yake shigo mana yanzu ya tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila da Amurka sun shirya wasu mayaƙa na musamman wanda suka turo su ta iyakan ƙasar Iraki da ƙasar Iran, wato yankin Ilam da yankin Kermanshah, wanda mayaƙa ne na Kurdawa wanda aka ce an biya su kuma an yi training ɗinsu na musamman. Isra'ila ta yi training ɗinsu, wanda za su zo za su yi mummunan tada hankali a Jamhuriyar Musulunci na Iran. Wanda bayanin da ya zo mana bayan samun bayanai na sirri daga ƙasar Iraki da kuma hukumar leƙen asiri na ƙasar Turkiya da ake ce ma MIT, wanda suka tabbatar da abin da ya faru, suka gaya ma dakarun IRGC, wanda bayanin da ya zo shine ƙasar Iran ta sheƙe wa'innan mutanen kusan gaba ɗayansu a lokaci ɗaya. An aika su inda ba a dawowa. An so a turo su su zo su tada hargitsi a ƙasan, su yi watsa-watsa da komai, mayaƙa masu tarin yawa, amma an aika su inda ba a dawowa. Na jinjina ma Erdogan, na jinjina ma Al-Sudani, Prime Minister ƙasar Iraki. An ce sun ba ma ƙasar Iran goyon baya da haɗin kai ƙwarai da gaske. Suna da gaskiya, muddin ƙasar Iran ta tarwatse, ta samu matsala, zai shafi Turkiya, zai shafi Iraki, zai shafi Pakistan, kai ita kanta Afghanistan zai shafe ta da duk ƙasashen, saboda babu wata ƙasa a cikinsu da za ta iya ɗiban al'umman ƙasar Iran ɗin sun watse. Akwai kusan mutum miliyan 100 a ƙasar Iran. To wata ƙasa ne za ta iya ɗiban wayannan mutanen? Ku ci gaba da bibiyan mu, in akwai wani ƙarin bayani za mu kawo.
Russia tana ban abinta a sannu-sannu, kun je kun tsokano ta, gashi ta zo ta yi amfani da wannan hatsabibin rocket ɗin nan, wannan hatsabibin missile ɗin nan wanda Iran ta yi amfani da shi na kusan na ƙarshe a yaƙin da suka yi tsakaninta da ita da ƙasar Isra'ila, mai suna Oreshnik ɗin nan. To Rasha ta yi amfani da wannan Oreshnik ɗin a cikin ƙasar Ukraine. Jiya da daddare Rasha ta ƙara amfani da wannan hatsabibin rocket ɗin wanda kuna jin labarin Oreshnik, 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 wanda Iran ne kawai ta taɓa amfani da shi ma gaba ɗaya a duniya. To Rasha ta yi amfani da shi, wanda idan aka harba shi gabaki ɗaya sai ya ɗauke wutar lantarkin yankin gabaki ɗaya. Duk wani abu da ke amfani da wutar lantarki sai ya tsaya da aiki na wasu lokuta idan aka amfani da wannan rocket ɗin. To Rasha ta yi amfani da shi bayan sakamakon fushi da take yi na ƙwace jirgin ruwanta da aka yi, sannan kuma Ukraine ta ƙara kai ma wani jirgin ruwan Rasha hari da drone a cikin Black Sea. Wannan abin ya ƙara harzika Rasha, wanda da safe Rasha ta fitar da sanarwar cewa duk wani sojoji na ƙasashen waje wanda suke cikin ƙasar Ukraine, Rasha ta ce za ta fara kai musu munanan hare-hare da wannan Oreshnik missile ɗin nan. Ta gama fitar da wannan sanarwar kenan, Ukraine ta je ta ƙara kai mata hari da ta je ta ƙara kai ma Rasha hari da drone ɗinta a cikin Black Sea, da wannan drone ɗin har ya hitting ɗin wani jirgin ruwan Rasha na mai dakon mai. A wannan lokacin abin ya ƙara baƙanta ma Vladimir Putin rai, sai ya ƙyale sai musu kwanton ɓauna. Dare na yi ya kai musu wannan mugun hari da wannan rocket ɗin mai suna Oreshnik. Yanzu haka dai ku kalli yanda ya mawa ƙasar Ukraine. Watan Zelensky bai fito yayi magana akan ɓanna da wannan missile ɗin ta masa ba, amma duk wanda ya san rigimar da aka yi, yaƙin da aka yi na kwana 12 tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, ya san ɓannan da wannan rocket ɗin ya yi a wannan lokacin. Wannan missile ɗin ba ƙaramin hatsabibin ɓanna ya ma ƙasar Isra'ila ba, wanda ya ɗaya daga cikin abin da ya ƙara tsorata ƙasar Isra'ila, ta ce dan Allah a dakata da wannan yaƙin, wanda duk ƙasashen da wannan rocket ɗin ya wuce ta sararin samaniya, ta airspace ɗinsu, kafin wannan rocket ɗin ya ƙarasa zuwa ƙasar Isra'ila, haka suka dinga ɗaukan hoton wannan rocket ɗin. Idan kun tana kenan.
Haka aka dinga ɗaukar hoton missile ɗin yana wucewa ta sararin samaniya, yana fitar da wani irin wuta yanda kuka san kwalba, haka yake fitar da wuta a samansa yana gudu a sararin samaniya. To yanzu dai an kai Rasha bango, Rasha ta fara amfani da wannan hatsabibin wannan missile ɗin akan ƙasar Ukraine. Ukraine, ke kika jama kanki, mutane suna hela ki, ana ziga ki kina faɗa ma Rasha. Rasha ta gaya miki cewa tana ɗaga miki kafa sakamakon ta kusanki akan ƙasan Turawa, ko banza ku makota ne, amma kin je kina biye ma Turawa. To gashi na fara miki amfani da irin makaman da ke tunani. Masu ziga ku suna cewa ai Rasha ta yi ƙasa, Rasha ta yi ƙasa, Rasha ta yi ƙasa. Gashi nan kun kai Putin bango, ya fara amfani da hatsabiban makamai akan ku. Sai ku haƙura ku ansa dangana kawai ya za.